Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, sannunmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Ibrahim SY. Insha Allahu a wannan videos na zo muku da videos ne mai matuƙar muhimmanci. Kamar yadda kuka gani a title na wannan bidiyo, a yau za mu yi magana akan ɓoye abu a cikin waya, hoto, files ko kuma dai wani abu da ya danganci sirri naka wanda ba ka buƙatar mutane su gan shi idan suka shiga izuwa cikin wayanka, kuma kana so ka ɓoye waɗannan abu a guri mai tsaro. Mafi yawan application da ake amfani da su wajen rufe irin wannan files ɗin da videos da kuma hoto, maganan gaskiya ba sa da tsaro sosai. To a wannan bidiyon na kawo mana application mai matuƙar amfani kuma mai matuƙar tsaro kuma da abin sha'awa, yana da matuƙar ban sha'awa application ɗin. To insha Allahu kada dai na cika ku da surutu, ku biyo mu izuwa cikin wannan bidiyon har ƙarshe domin ganin yadda wannan application ɗin yake. Amma kada ka manta, idan baka yi min subscribing ba, ka je ƙasa ka danna min subscribing, sannan ka danna min alamar ƙararrawa ta yadda daga na ɗora sabon videos na za su zo gare ka kai tsaye. Abin da za mu yi shine za mu je mu nemo Play Store namu. Za mu tafi zuwa cikin Play Store namu. Bayan mun yi searching haka, za mu shiga zuwa cikin Play Store. Bayan mun shiga zuwa cikin Play Store, za mu zo mu danna akan searching kenan, a wajen da ake search kenan. Za ka je ka danna, za ka rubuta Folder Hider. Za ka rubuta Folder Hider, ga shi nan zai zo maka a farko, sai ka danna akan shi. Bayan ka yi clicking akan nashi, ga shi nan zai baka wannan kamar haka. To daga nan gurin da ƙasan nan gurin, ga shi nan an rubuta Lock My Folder. To wannan Lock My Folder ɗin ga ta nan da MB 5.6 kuma tana da 100K download kenan. Tana da 100K download kuma tana da 4.3 star. A maganan gaskiya tana da matuƙan kyau sosai kuma ba ta da nauyi. Za ka danna akan installing. Bayan ka danna akan installing, sai mu jira ta sauka. To already ma sabida ba ta da nauyi, ga shi nan ta riga ta sauka. Kawai za mu danna akan opening ne kenan. To amma bayan ta buɗe maka fuska kamar haka, kai idan ta kawo ka fuska kamar haka, za ka yi grant access, za ka ba ta access kenan, ka ba ta dama, sai ka danna akan wannan makunnar, ka ba ta dama kenan. To already mu muna da account ne zan ce, tunda ana sa mata email. Amma kai abin da za ka yi idan ta baka fuska kamar haka, za ka fara saka password guda huɗu wanda kake buƙata ka yi amfani da su. Sannan za ta baka ka saka email naka, sabida idan ka manta waɗannan password ɗin za ka yi recover, to za ka yi forgetting ne ta email, za su tura ma saƙo ta email tukunna ka samu ka buɗe wannan application ɗin. Kaga kenan yana da matuƙar tsaro duk abin da yake amfani da email. Amma sauran za ku ga duka ba sa amfani da email ne. Ba sa amfani da email, suna amfani ne kawai da normal. To abin da za mu yi yanzu shine za mu buɗe key namu. Ga shi nan za mu buɗe key namu. Bayan mun buɗe key namu, kai ma idan ka riga ka yi register already, za ta baka fuska kamar haka ne. To ya za ka yi ka rufe duk wata folder naka da kake buƙatan ka rufe ta? Daga nan sama ga shi nan za ku ga wani ɗan plus icon, za ka danna a kan shi. Bayan ka danna a kan shi, files kake so ne ka rufe, ko kuma kana so ka rufe folders ne, ko kuma kana so ka creating na folder ne ka zo ka zuba wasu abubuwa a cikinsu. To abin da za mu yi shine bara mu gwada adding na folder. Za mu danna akan adding na folder, za ta baka za ka yi zaɓi memory naka ne ko kuma za ka yi amfani da phone storage naka. A nan za ka je ka ɗauko abin da za ka folder da za ka rufe. To misali mu gwada amfani da phone storage namu, mu shiga cikin izuwa cikin wayanmu, sai mu je mu nemo folder. Misali a ce muna so mu rufe wannan folder, misali bara mu yi misali da folder Xender. Za mu danna ne ga wani ɗan akwati nan, sai mu danna akan good. Bayan mun danna akan good, sai mu danna ƙasa, ga shi nan inda aka rubuta lock, sai ka danna akan lock. Ga shi nan za ta ƙara nuno ma nan, sai ka danna locking. To ga shi nan direct za ku ga ta fara searching, tana searching, za ta nuno maka items nawa ne guda a ciki. Kun ga akwai items guda 6,164. To gaskiya sun yi yawa, ba za mu rufe su ba, amma direct da kai haka za ta yi maka locking na gaba ɗaya folder, ko da ka fita da can babu ta yacce za a yi su ganta. Direct yanzu za mu yi unlock na wannan abu items ɗin da muka rufe, muka fara rufewa. Idan muka yi unlocking, misali ga shi nan mun yi unlock, dama ta riga ta yi unlock guda 94 ne. Yanzu za ta mai da su idan kana buƙatan ka mai da su kenan. Idan kana buƙatan ka mai da su, kawai za ka danne folder da ka yi wannan ne direct kamar haka, sai ta nuna maka unlock, sai ka yi unlocking, za su riga su koma. A kuma wani abun gwanin sha'awa da gwanin burgewa a tattare da wannan aba, direct da ka zo wajen setting ɗin nan, idan ka danna akan setting, misali za mu canja mata themes, Ta dawo misali dark. Za ka iya canza mata, kun ga ta ɗan yi kyau, ta yi dark kenan. Za mu ƙara komawa izuwa cikin wajen nan. To idan kana buƙatar fingerprint, ga shi nan inda aka rubuta "unlock with fingerprint", sai ka danna akan fingerprint. Mun kunna fingerprint namu yanzu. Idan kuma kana buƙata, idan mutum ya zo ya cire, ya cire, ya cire, ta ƙi ta fita ta ɗauki hoton shi, daga nan gurin ga inda aka sa intruder capture, za ka kunna a kan shi. In ka kunna a kan shi, sai ka ba shi dama. To direct yanzu daga ka je ka danna, misali an yi attempting na a buɗe wannan ɗin, a buɗe shi wannan application ɗin, zai ɗauki hoton wanda yake ƙoƙarin ya buɗe. Daga ƙasan nan incorrect PIN, to misali enter kenan na sakawa. Misali in ka adadin su nawa idan ka saka za ta iya ta ɗauki hoton mutum. Direct za ka zo ka danna a kai. Bayan ka danna a kai, gashi nan kana son idan mutum ya yi attempt guda uku ne, ko yayi huɗu, ko yayi biyar, ko yayi shida, ko yayi bakwai, ko kuma yayi takwas ta ɗauki hoton shi. To duka dai yacce kake so. Misali mu za mu sa uku. To bayan mun sa ukun nan, mu je mu dawo baya mu duba setting ɗin da muka yi mu ga yayi da na fingerprint ɗin da komai. To yanzu abin da za mu yi shine za mu ƙara komawa a kai. Yanzu gashi nan bayan mun koma kai, gashi nan za ku ga ta riga ta nuna mana fingerprint. Za mu iya mu cire da fingerprint namu, kun ga ta fita kenan. To idan kuma muka zo muka ƙara buɗewa, misali muka zo muka yi ta attempt ta ƙi ta buɗe, mu ga ya za ta ɗaukan mana hoto. Misali bara mu tare da wani abu mu ga za ta ɗauki hoton. Gashi nan za mu yi attempt guda uku na mu buɗe mu ga me za ta bamu. Gashi nan mun riga mun gama yin attempt na mu buɗe. To yanzu za mu zo mu saka asalin password namu sai mu cire a direct. Gashi nan kun gani na ɗaga hoton jaka ne na tare, gashi nan kun ga ta ɗauki wannan hoton jakan. To idan da a ce mutum ne ma, to haka za ta ɗauki face na mutum wanda yake ƙoƙarin ya buɗe wannan application naka, za ta ɗauki hotonsa, kana buɗewa shi za ta fara nuna ma. Wannan abin ina fatan za ta amfane ku sosai da sosai. Na gode, na gode, na gode. Sorry, an kira ni ne, an ɗan kira ni shi ya sa. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyo. Kada ku manta, idan ba ku mun subscribing ba, ku je ƙasa ku danna subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda na ɗora sabbin videos na za su zo gare ku kai tsaye.